Yadda kuka sani, a kwanakin baya-bayan nan ne, watannin da suka wuce, Maryam Yahaya, fitacciyar jarumar Kannywood, ta kamu da matsananciyar cuta, wanda a baya jarumar tauraruwarta ta haska a faɗin masana'antar ta Kannywood, inda ta samu ɗaukaka lokaci guda. Sai dai kwatsam rana tsaka ta kamu da matsananciyar rashin lafiya, wadda kowa ya dinga zaton cewa tabbas ma maybe ba za ta rayu ba. Sai dai kuma Allah majin roƙon bawansa ne, kuma Allah mai yanda ya so, kuma Allah gafurar rahim. A yayin da Allah Subhanahu wata'ala ya ceto rayuwar jarumar. Jarumar ta bayyana irin rashin lafiyar da ke damunta, saɓanin wasu jama'a da suka dinga faɗin albarkacin bakinsu ta hanyar cece kuce da kace na ce na kan cewa ture aka yi mata na iska, ma'ana dai asiri ko jifa. Wasu su ce aljanu ne ke damunta, sannan wasu su ce jarumar ta kamu ne da cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sai dai a ƙarshe jarumar ta musanta wannan zargi da ake mata. Tauraruwar ta Kannywood, wato Maryam Yahaya, ta bayyana cutar da ke damunta. Typhoid da malaria su ne cutar da take damuna, kamar yadda mutane suke zato da raɗe-raɗin cewa cuta mai karya garkuwar jiki ne ke damuna. Wasu su ce asiri aka yi mun tare da turan iska. Tabbas wannan ƙarya ne. Typhoid da malaria su ne cutar da ke damuna. Duk da haka, jama'a da dama ba su yarda da abin da ta faɗa ba, sakamakon yadda ta rame, ta ƙanjame, ta fita hayyacinta sa tare da sauya kamanni da ta yi. Jarumar ta bayyana yayin da take hira da 'yan jarida cewa tabbas ba gaskiya ba ne ba zarge-zargen da jama'a suke yi tare da cece-kuce akan yaɗa cewa tabbas asiri aka yi mata ko kuma aljanu ne ke damunta. Wasu kuma su ce cuta mai karya garkuwar jiki. Tabbas wannan zuƙi ta mallan jama'a ne, amma ni malaria da typhoid tabbas su ne cutar da ke damuna.